Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci dai a yau, kamar yadda muka yi ajiya, duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin wasanni a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, a yayin da a ranar Talata aka fafata wasanni a gasar zagaye na 16 karo na farko, kuma mun gaice ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ta sha kashi a filin wasan ta na Parc des Princes da ci ɗaya mai ban haushi a hannun ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich. Kazalika ita ma dai ƙungiyar ƙwallon kafa ta AC Milan ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham ne a filin wasan ta na wato San Siro, inda a wannan filin wasa ne ƙungiyar ta AC Milan ita ma ta samu nasara yayin da suka fafata wasanni zagaye na farko cikin wasanni guda biyu da za su fafata gida da waje a gasar ta cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. To shin ya aka yi ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ta sha kashi a filin wasanta? Ya aka yi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham Hotspur ta sha kashi a wato birnin Milan da ta dangana? Shine abin da zamu duba na tsanaki akai, yayin da a ranar Laraba ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea za ta dangana ƙasar Jamus, inda za ta kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund. Ita kuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Club Brugge a filin wasanta za ta karɓa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Benfica. Za mu duba na tsanaki dangane da waɗannan jerin wasanni. Amma farko mu fara duba na tsanaki dangane da jerin wasanni da aka fafata a gasar ta cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, inda kamar yadda ka ji ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato AC Milan ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham Hotspur da ci mai ban haushi. Dan wasa Ruben wato Brahim Diaz, tsohon ɗan wasan Real Madrid, shine ya zira ƙwallo tun a farkon wannan wasa a minti na 7, kuma ƙungiyar ta AC Milan ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham Hotspur. Ko shakka babu, kafin shiga wannan wasa, kafin fara wannan wasa, da na kalli jerin 'yan wasa da ƙungiyoyin guda biyu suka fitar, tun a nan gaskiya na tunanin cewar da alama ƙungiyar ƙwallon kafa ta AC Milan ta fi daman samun nasara wannan karawa, duba da irin jerin 'yan wasa da ƙungiyar ta Tottenham Hotspur ta fidda. In ka dubi tawagar ta tsakiyar filin ta kadai ya ishe ka ka dora hannu a kai. Ba dan wasa Pierre-Emile Højbjerg, wanda a wannan kakar ƙungiyar ta wato Tottenham Hotspur ta fi jira dan wasan ya bata abin da take buƙata, musamman a tsakiyar fili, tunda mun ga yadda mai horaswan ya amfani da ɗan wasa wato Sa da kuma ɗan wasa Oliver Skipp a tsakiyar fili, wanda ina ganin waɗannan 'yan wasa nagartansu bai kai a ce sun taka leda a gasar cin kofin zakaru har su tallafa ƙungiyarsu ta samu nasara ba. Duk da cewar a tsaye a wato ɓangaren 'yan wasan gaba na zura ƙwallo akwai ɗan wasa Harry Kane, akwai Kulusevski, akwai Son Heung-min, amma duk da haka tsayin wasan tsakiyar gudunmawar da za su bayar bai kai a ce ƙungiyar ta samu nasarar da take buƙata a wannan kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta AC Milan ba, wanda ita ma da AC Milan din tawagar ta gashi nan ne gashi can. Duba da cewar kamar da na faɗa jiya, sun samu nasarar lashe gasar cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya, amma ba su inganta tawagar su na tunkarin wasanni a gasar ta cin kofin zakaru ta nahiyar Turai ba. Bayanin da ya gashi ga yanda yake. Duk da haka dai jerin ƙungiyoyin guda biyu a shiga wannan karawa, kowa ya shiga wannan karawa da damansa na ganin cewar ya doke abokin karawansa domin ganin ya samu ya shiga wasa na gaba wanda za su fafata da ƙwarin gwiwa da kuma wani abu a hannunsa na ganin ya shirya tunkarin watakila dangana zagaye na dab da na kusa da na ƙarshe, kwata final, a gasar ta cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Amma sai dai ƙungiyar ƙwallon kafa ta AC Milan ne ta tsira da wannan da wato wannan dama da take da shi, duba da cewar a wannan kakar, tun a kakar ma da ta gabata, ba a amfani da wai matakin zira ƙwallo, wato tsari na away goal kamar yadda aka saba a baya. A halin yanzu abin ya juya, to kowace ƙungiya fa tana da dama, musamman ma ƙungiya irin Tottenham Hotspur wanda take da ɗan wasa Harry Kane, wanda a wannan kakar ya zira kwallaye kusan 16 a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila, tare da wasu kwallaye a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. In dai kana da ɗan wasa irin Harry Kane, dole in ana maganar zira ƙwallo a sarara ƙungiyar ka. Kuma ina ga ƙungiyar Tottenham har yanzu tana da daman warware wannan ƙwallo guda, inda za ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta AC Milan da ci 2-0 a filin wasanta, to za ta tsallake zuwa zagaye na gaba. Wannan kakar, tun ma kakar da ta gabata, kamar yadda ka ji, babu maganar tsarin away goal, babu shi a cikin lissafi gabaki ɗaya gabaki ɗaya. A daidai wannan lokaci dai bayanin yadda yake kenan. Amma ko shakka babu AC Milan din, duk da ƙalubale da take fuskanta, duk da koma baya da ta samu a 'yan kwanakin baya bayan nan, musamman bayan wasannin gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya, da alama ƙungiyar ta fara farfadowa, tunda ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Torino da ci mai ban haushi. Gashi yanzu ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Tottenham Hotspur, nan ma ci ɗaya tak mai ban haushi. Za mu jira mu ga shin yaya wasan gaba zai kasance a gasar cin kofin wato Serie A ta ƙasar Italiya, inda ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato AC Milan din za ta ci gaba da fafata wasanni a gasar ta cin kofin zakaru ta nahiyar Turai da kuma sauran wasanni a gasar ta cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya. Amma ko shakka babu ƙungiyar ta AC Milan ta yi abin a zuwa gani a wannan karatun da ta tsira da nasara Wato a karon farko a gasar ta cin kofin zakaru ta nahiyar Turai zagaye na 16 bayan jerin shekaru da suka gabata. Duk da cewar ma babu dan wasan ta fitacce wanda ake ganin idan ana maganan fafata wasanni a irin waɗannan mataki ne, Zlatan Ibrahimovic, duk da ɗan wasan bai taɓa lashe gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai ba, duk da haka dai ƙungiyar da alama ta fara farfadowa. Kuma mai horaswa wato Pioli yana yin wani aiki na musamman a cikin gida wanda ba mu san da shi ba, tun da gashi ƙungiyar tasa ta fara farfadowa. Za mu jira mu ga yadda abubuwa za su kasance wa ƙungiyar ta AC Milan tare da Tottenham Hotspur, wasan da za su fafata a can birnin London a ƙasar Ingila. Kazalika kuma babban wasa a ranar Talatin da aka fafata, karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Bayern Munich da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG a filin wasa na Parc des Princes a can ƙasar Faransa. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG dai ta ji jiki a filin wasanta, ƙwallo ɗaya tilo da tsohon ɗan wasanta Kingsley Coman ya zira a ragar ƙungiyar ta wato Bayern Munich shine tabbatar da cewar a ragar ƙungiyar ta PSG kai afuwan shine tabbatar da cewar ƙungiyar ta PSG, ƙungiyar ta Bayern Munich kai, ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG da ci ɗaya tak mai ban haushi a filin wasanta, yayin da ake shirin tunkarar wasa zagaye na biyu kuma a filin wasa na Parc des Princes. Idan baka manta ba, a tattaunawar da muka yi a ranar Litinin don shirye-shiryen tunkarar wannan kara tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich, na yi magana dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG. Na nuna irin gwagwarmaya da ƙungiyar ta a shekarun da suka gabata a irin waɗannan zagaye na wasannin wato gida da waje, wanda za a fafata wasa gida da waje na ganin an tabbatar da ƙungiyar za ta dangana zagaye na gaba, musamman a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Mun yi magana dangane da gwagwarmaya da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG take yi, musamman a irin waɗannan matakai. Mun ga kamar da na lissafa Manchester City a shekarun da suka gabata, ina ga shekara 2016 da ta doke ƙungiyar ta PSG. Mun ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, bayan ƙungiyar ta PSG ma ta ma doke ta da ci 2-0 a filin wasan ta na Old Trafford, United ta bi ta a filin wasan ta na Parc des Princes ta doke ta. Real Madrid a kakar da ta gabata a filin wasa na Parc des Princes ta ji jiki, amma sai dai ƙungiyar ta PSG danganawan ta filin wasa na Santiago, Karim Benzema zira ƙwallo uku aka doke ƙungiyar ta PSG. To gashi a wannan karin ma irin rawar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich din ta taka ya ma hana ƙungiyar ta PSG samun abin da ta saba samu, tunda tana samun nasara ne dama mafi akasari a wasanta na gida. Wasannin ta guda shida da suka gabata kafin kara da ƙungiyar ta Bayern Munich, ta samu nasarar doke kungiyoyi da suka fafata da su, ciki har da Manchester City, ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Real Madrid din karan kanta, da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ma ina ga a cikin jerin waɗannan kungiyoyi da ƙungiyar ta PSG ta doke a filin wasa na Parc des Princes. Amma sai dai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich, saboda irin nagarta na 'yan wasanta da jajircewa da kuma buga ƙwallo da zuciya kamar yadda muka san ƙungiyar ta Bayern tana yi, ya ba ƙungiyar dama ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG a filin wasanta. Kaga ko anan aiki ya rage ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG. Dole ne sai ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Bayern Munich a karawan da za su yi a filin wasa na Allianz, in dai har tana buƙatar tsallakewa zuwa zagaye na gaba a wannan gasa. Duk da cewar a wannan wasa da aka fafata ga baki ɗaya wasan ƙungiyar ta PSG kamar ma bata bada wani abu ba, sai da ɗan wasa Kylian Mbappe shiga ya ɗan karɓe ta, tunda wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern ne ga baki ɗaya ta mamaye kusan rabi da kwatan wasan. Ita ne take ta kai har-hare daga sassa daban-daban, kuma mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Bayern yayi lissafi a lokacin da ya sanyo ɗan wasa Alphonso Davies a cikin wannan karawa da ƙungiyar ta wato PSG take da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich. Dan wasan ya bada guduma ta musamman, kuma cikin kankanin lokaci ƙungiyar ta samu ta zira ƙwallo. Kylian Mbappe da yayi iya nasa ƙoƙarin, duk da ya zira ƙwallo an kashe, amma duk da haka hakarsa bata cimma ruwa ba. 'Yan wasa irin su Neymar da Lionel Messi basu ba ƙungiyar ta PSG abin da take buƙata ba, kamar yadda muka gani a kakar da ta gabata. PSG dai a iya cewar ta ci gaba da gwagwarmaya ne kawai a wannan gasa na cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, wanda ina ganin a wannan matakin in dai har ƙungiyar bata samu nasarar lashe wannan gasa da irin tawagar 'yan wasa da take da shi, musamman a ɓangaren gaba ba, gaskiya bana tunanin a nan kusa ƙungiyar za ta sake samun irin wannan tawaga kuma za ta lashe wannan gasa, wanda bisa ga dukkan alamu a daidai wannan lokaci Bayern Munich ba a filin wasanta na Allianz Arena gaskiya zai wuya ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ta doke ta. Ina ga daman da ta samu shine a ranar Talatan nan na ganin cewa akalla ta shiga wannan kara da za su yi wasa na biyu da wani ƙwarin gwiwa na musamman, domin ta tunkari ƙungiyar ta wato Bayern Munich da ƙwarin gwiwar ta dan ganin cewar ta shiga wannan wasa da wani abu a hannunta. A baya bayan nan ƙungiyar zan iya tunawa ta dangana filin wasa na Allianz ta ba ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG matsala, ta bayan ɗin kai matsala shine ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid, wanda ta doke ƙungiyar ta PSG kuma ta dangana na bayan kai afuwa kuma ta dangana wasan ƙarshe Na gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai a shekara ta 2016. To a daidai wannan lokaci ne zamu jira mu ga yadda kara na biyu zai kasance tsakanin ƙungiyar ta PSG da Bayern Munich. Wataƙila ƙungiyar ta PSG ta shammaci duniya, tunda a kakar ta gabata mun ga yadda ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern ɗin a filin wasanta, inda a nan ne ta doke ƙungiyar kuma ta dangana zagaye na gaba, inda ɗan wasa Kylian Mbappe ya zira kwallaye biyu yayin da ta dangana zagaye na gaba a gasar ta cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Za mu jira mu ga ko za ta sake shammatar duniya a nan ma ta doke ƙungiyar ta Bayern kuma ta dangana zagaye na gaba a gasar ta cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. To duba na tsanaki kenan dangane da waɗannan jerin wasanni guda biyu, karawar Bayern Munich da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato PSG, sai kuma karawan ƙungiyar ƙwallon kafa ta AC Milan da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham Hotspur, wasanni biyu da aka fafata a gasar. Kazalika a ranar Laraba kuwa, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea za ta dangana ƙasar Jamus domin kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund. Borussia Dortmund dai a filin wasanta na wato Signal Iduna, a nan ne za ta karɓa kuncin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Kuma ƙungiyar dai ta wato Borussia Dortmund a iya cewar fa a wannan kakar ta farfaɗo, tun da mun gani da take ta tunkarin wasanni a gasar cin kofin Bundesliga ta ƙasar Jamus, kuma take mataki na uku. A wannan kakar a gasar cin kofin Bundesliga ta ƙasar Jamus a iya cewar ana ɗiban yan kallo, tunda tazarar da ke tsakanin ƙungiyar da ke mataki na farko da ƙungiyar da ke mataki na shida gabaki ɗaya bai fi tazarar maki 14 zuwa maki 10 ba. Tunda cewar ƙungiyoyin gabaki ɗaya suna fafutuka a tsakaninsu na ganin cewar an samu ƙungiyar za ta lashe wannan gasa na cin kofin Bundesliga ta ƙasar Jamus, yayin da ya rage saura wasanni 14 kacal gabaki ɗaya. Ina ga tazarar maki 6 ne tsakanin jerin ƙungiyoyin gabaki ɗayan su. Kaga kowa yana da daman yin wani abu kenan a wannan gasa na cin kofin Bundesliga ta ƙasar Jamus. Amma ba a nan abin yake ba. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund tun bayan wato fara sabuwar shekara da aka yi ta samu nasarori a wasannin ta guda shida a jere baki ɗaya. Tana taka rawar gani a gasar cin kofin Bundesliga ta ƙasar Jamus, kuma mun ga yadda ta iya ƙoƙarin ta a gasar cin kofin zakarun ma, inda ta ƙare a mataki na biyu a rukunin da ke ɗauke da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Duk da haka ta samu nasarar makalewa a wannan mataki ta ƙare a ciki domin ganin cewa ta dangana zagaye na 16 a gasar ta cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Cikin wasanni 21 a filin wasa na Signal Iduna na ƙungiyar ta Borussia Dortmund, ƙungiyar rashin nasara huɗu kacal ta a gasar na cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. A cikin wannan rashin nasara guda huɗu, ƙungiyoyin da ƙasar Ingila sun ne suka doke ta rashin nasara uku a ciki. Kako ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea tana da dama. Kuma a wasanni 10 da ta fafata da suka gabata daga kungiyoyi daga wato ƙasar Ingila, ƙungiyar ta Borussia Dortmund ta sha kashi a wasanni takwas daga cikin waɗannan 10, nasarori biyu kacal ƙungiyar ta samu. Amma ba sai dai a daidai wannan lokaci ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ƙalubalen da take fuskanta ƙalubale ne na musamman, duba da cewar ita kuma tun nasara da ta akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta, ina ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta ɗaya daga cikin ƙungiyoyi da suka fafata da su, sunan ƙungiyar ya ɗan kwanta min kaɗan, ina ga a cikin jerin ƙungiyoyin, ƙungiyar da ke ɗauke da ɗan wasa wato Okafo, wanda shi ma ɗan wasa ne wanda ake alakanta shi da takali da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles ta Najeriya, ɗan wasa Noah Okafor. Ina ga sunan ƙungiya ɗan kwanta min gaskiya, amma ina ganin ƙungiyar a idona wanda ta ba Chelsea matsala sosai a wannan kara da suka yi a gasar ta cin kofin zakaru ta RB Salzburg. Ƙungiyar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ta fafata da ita, tun wannan nasara da ta yi ƙungiyar ta Chelsea a filin wasa na ƙungiyar ta RB Salzburg, tun wannan nasara da ta yi a wajen gida shine nasara na ƙarshe da ƙungiyar ta Chelsea ta yi. Kuma tun bayan nan ta fafata wasanni kusan tara a wajen gida, bata samu nasara a wasa ko guda ɗaya ba a gabaki ɗaya waɗannan jerin wasanni da fafata. Kuma a halin yanzu filin wasa na Signal Iduna ƙasar Jamus ƙungiyar ta Chelsea za ta dangana domin ta kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Borussia Dortmund ɗin kenan. Akwai ɗiban 'yan kallo a wannan wasa. Chelsea tana ɗauke da jerin sabbin 'yan wasan ta guda uku wanda ta musu rajista a gasar ta cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, kama daga Joao Felix, ɗan wasa Enzo Fernandez da kuma ɗan wasan ta Mykhailo Mudryk wanda ta cefano da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Shakhtar. Ɗan wasa Mykhailo Mudryk dai cikin wasanni shida da ya fafata a ƙungiyarsa ta Shakhtar a gasar ta cin kofin zakaru ta nahiyar Turai a wannan kakar ya zira ƙwallaye biyar. Za mu jira mu ga zai ci gaba da taka rawar gani wa ƙungiyar a gasar ne ko a'a. Jerin 'yan wasan ta sabbi kama daga Benoit Badiashile wanda ya taka wasanni da dama a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila, Noni Madueke wanda ya tallafa ƙungiyar ta Chelsea tare da ɗan wasa wato Andre Santos, duka ba za su fafata wannan wasa ba saboda cewar Chelsea bata musa rajista ba, inda Raheem Sterling, ɗan wasa N'Golo Kante, Christian Pulisic, ɗan wasa Ahmad Bura dukkanin su suke ci gaba da jinya, yayin da za su rasa wannan kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea za ta yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Borussia Dortmund. Dortmund din ma dai tana ɗauke da raunukan 'yan wasanta irin ɗan wasa Yusuf Makoko, wanda shi ma ɗan wasa ne wanda ake ganin cewar nagartarsa ya kai a ce da Borussia Dortmund din ta same shi, amma duk da haka Sebastian Haller na nan yana shirye domin.
Ganin cewar ya amfani da wannan gurbi da ɗan wasan zai bari dan ganin ya tallafa a ƙungiyar ta Borussia Dortmund a gasar cin kofin zakarun da nahiyar Turai. Za mu jira mu ga karawar Chelsea da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund inda za a kwana a gasar ta cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Kazalika ƙungiyar ƙwallon kafa ta Club Brugge da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Benfica. Benfica dai a iya cewar idan ka dubi jerin ƙungiya akan takarda ta fi Club Brugge dama a wannan karawa, duk da cewar Benfica ta taka rawar gani a wasannin rukuni inda ta ɗare saman ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG a rukuninta, yayin da ita ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Club Brugge ta sha gaban Atletico Madrid tare da Bayer Leverkusen a rukuninta. Daɗi na da gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai shine duk ƙungiyar da ka gani a zagaye na 16, to ba fa ta yi amfani da wani sa'a bane ta ɗan samu nasara a wasa ɗaya biyu kafin ta samu nasara. A'a, ta yi iya ƙoƙari, ta zubar da gumi sosai, ta jajirce, ta taka leda yadda ya kamata na ganin cewa ta tabbatar da samun tikitin ta a wannan zagaye na wato zagaye na 16 a gasar ta cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Club Brugge ƙungiya ce wanda wataƙila a iya rena ta, amma sai ta shammaci duniya kuma ta shammaci ƙungiyar ƙwallon gaba ta Benfica. Za dai mu jira mu ga yadda wannan wasa zai kasance, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Club Brugge da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Benfica a gasar ta cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, Chelsea da Borussia Dortmund, duka wasanni da za a fafata ranar Laraba da misalin ƙarfe 9 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. A daidai wannan gabar na ka ƙarshen wannan tattaunawa, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sayan bayanai a ko ina kake a faɗin duniya. Da fatan za mu kasance lafiya.